Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka fara cin abincin duka su uku. Nan take Gimbiya Lashmin ta yi abin da ba su taɓa ganin ta yi ba, domin kuyangar da take kusa da ita ta duba ta daka mata tsawa ta ce, "Maza ki ɗebo min abincin da na saba farawa da shi mana, ko kuma sai na hamɓare ki da ƙafata tukunna." Jikin kuyangar na rawa ta yi sauri ta zuba mata abincin akan farantin da ta ajiye a gabanta. Ko daga naka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Saihan, ya dubi Marita ya ce, "Ta fara sauyawa fa." Ko da jin haka sai Marita ta yi dariya ta ce, "Ai ka san duk duniya babu abin da Gimbiya Lashman take so sama da zuwa cikin jeji, kuma ta yawata ya zuwa sauran birane da ƙauyukan ƙasar nan." Sada Sarki Saihan ya ji haka sai ya murmushi ce, "Ai duk wannan mai sauƙi ne muddin za ta zama kamar ni." Ko da haka sai Marita ta yi sauri ta ajiye cokalin da take cin abincin da shi, ta dubi Sarki Saihan cikin alamun razani ta ce, "Ta yaya ‘yata za ta zama kamar ka? Alhalin ta kasance ‘ya mace kuma ba ta kasance jaruma ba." Da jin haka sai Sarki Saihan ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ai ba ina nufin ta zama jaruma ba ko kuma mayaƙiya ba, ina nufin zuciyarta ta zamo dakakkiya irin ta sarakai waɗanda za su iya tafiyar da mulkinsu." Marita ta yi ajiye zuciya ta ce, "Da sannu ‘yata za ta kai wannan matsayin da kake son, amma fa dole ne sai ka yi haƙuri kuma ka jira lokacin. Ni yanzu babban abin da yake damuna batun auren wannan yarinya. A gaba ɗaya ƙasar nan babu wata ‘ya mace mai kyau da farin jininta. ‘Ya'yan sarakai da ‘ya'yan manyan attajirai da yawa sun nemi auren Gimbiya amma ka ƙi ba su. Shin ka manta ne cewa ita ce kaɗai ‘ya a gare mu? Shin ka manta ne cewa girma ya fara kama mu? Me yasa ba ka son mu ga jikokinmu? Ka sani cewa ko Lashmin ta zama sarauniyar ƙasar nan dole ne ta yi aure. Zai fi kyau tun yanzu ma ka sauka daga kan karagarka ka bata kuma ka zaɓa mata mijin da ya dace da ita." Kurcin wannan batu sai Sarki Saihan ya gyaɗa kai, sannan ya kawo gwaron numfashi ya ajiye ce, "Ina nan ina tunani da aiki akan hakan, kuma nan ba da daɗewa ba komai zai kammala. Kin sani cewa dole ne na yi wa ‘yarmu zaɓe mai kyau kuma mafi alheri a gare ta domin bayan mu ta yi kyau kuma ta ɗore." Haka dai Sarki Sairan da Marita suka ci gaba da tattaunawa akan Gimbiya Lashmin. Ita kuma Lashmin sai ta ci gaba da cin abincinta kawai tun da ba ta jin abin da suke tattaunawa saboda nisan da ke tsakaninsu, amma kuma ta tsargucewa a kanta suke magana bisa ganin yadda suke yawan kallonta. Bayan sun kammala cin abincin kowannensu an wanke hannunsa an goge maiƙon da ke bakinsa, sai suka miƙe tsaye. Sarki ya fito Lashmin da hannu ta taho gare su. Da zuwanta sai ta faɗa kan ƙirjinsa suka rungume juna, sannan ya janye jikinsa daga cikin nata ya sumbanci goshinta ya ce, "Kamar yadda na gaya miki ɗazu, yau ne za ki fara yin jarabawarki. Don haka nan da cikar rabin sa'a ki je ki gama shiri, ina son ki shammaci kowa kawai sai dai fadawa na da sauran jama'ar gari su ganki akan karagata. Bayani na farko da za ki so mai musu, ina kwance ba na jin daɗi, shi yasa kika wakilce ni. Daga nan sai ki ci gaba da gudanar da al'amuranki na mulki kamar yadda kika gani ina yi kullum." Ko daga faɗin hakan sai sarki ya kama hannun Marita ya jata suka fice daga cikin ɗakin cin abincin, suka bar Gimbiya Lashmin a tsaye cikin fargaba, tunani gami da mamakin dalilin da ya sa yau rana ɗaya sarki ya yanke wannan hukunci ne mata wannan jarrabawa. Babban tashin hankalinta shine yadda za ta gabatar da shari'a a fada, ta yi hukunci ga wanda aka zalunta ko wanda ya aikata laifi. Duk abin da ya shafi sai an zubar da jini ko an musguna wani, Lashmin ba ta son shi saboda tsananin tausayinta, amma kuma yanzu ba ta da wani zaɓi wanda ya fi ta yi wannan hukunci Bisa dole don kada sarki ya kafa mata takunkumin fita rangadi da kuma katse mata burinta na son yawatawa a cikin ƙasar. Lashmin na tsaye cikin ɗakin cin abincin tana ta tunani har izuwa tsawon daƙiƙu masu ɗan yawa. Har sai da shugabar kuyanginta ta shigo ta dafa kafaɗarta, sannan ta dawo cikin hayyacinta. Ta dube ta a razane kamar wacce ta farka daga mafarkin ban tsoro. Shugabar kuyangar ta ce, "Ranki daɗe, shin kin manta ne cewa za mu yi miki shirin zuwa fada?" Ko da haka sai Lashmin ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne fa, mu je mana." Nan take shugabar kuyanginta ta wuce gaba, Lashmin na biye da ita, sannan sauran kuyanginta suka take musu baya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sauya wa Gimbiya Lashmin tufafi, aka sanya mata irin tufafin shiga fada, aka kawo mata alkyabba irin ta mata mai darajar gaske aka yafa mata, kuma aka ɗora mata hular mulki ta lu'ulu a kanta. Hakan ne ita kanta Lashmin da ta dubi kanta a cikin madubi ta ga yadda wannan shigar ta yi mata kyau, sai ta dubi shugabar kuyanginta ta ce, "Tabbas mulki yana da daɗi, amma ba na son shi, saboda har na ji wani irin girman kai ya fara shiga jikina saboda kawai na sanya wannan tufafin na alfarma. To idan kuma na shiga fada na ga fadawa, bayi da hadimai sun fara gaishe ni suna girmama ni. Ni kam idan na gama wannan jarrabawar da sarki zai yi min, ba zan sake yarda na sanya irin wannan tufafin ba har abada. Maza mu wuce zuwa fada, saboda sarki ya bani umarnin lallai na riga fadawansa zuwa fada." Nan take shugaban kuyangen ta yi wa Gimbiya Lashmin jagora, suka fice daga cikin turakarta suka fita. Suna fita sai dakarun da ke tsaron lafiyarta su 40 suka rufa mata baya. Tun a ƙofar turakarta Lashmin ta ga sabon sauyi, domin gaba ɗaya hadiman da suke bin sarki duk wajen da zai je ta gani tsaye suna jiranta. Aikwa tana fitowa sai dukkaninsu suka zube ƙasa gabanta suka kwashe gaisuwa, sannan kowannensu ya kama aikinsa kamar yadda suka saba. Duk inda suka wuce a cikin gidan sarautar sai kaga ana girmama ta ainun fiye da yadda aka saba yi wa sarki. Aka fara buga mata tambura ana busa kakaki da algaita, kuma gaba ɗayan jama'ar gidan suka rinka zuwa suna zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalin Lashmin ya dugunzuma ainun, ta ce a cikin ranta, "Anya kuwa sarki ba yaudara ta yi ba ya ce jarrabawa zai yi? Babu mamaki ya sauka ne daga kan karagarsa ya bar mata." Ko daga ma'ayyana hakan sai idanunta suka ciko da hawaye. Ko da ji kwalla tana shirin suɓuce mata, sai ta yi sauri ta sunkuyar da kanta kas don kada wani ya gani, ta share hawayen. Ta ce a cikin ranta, ina ma Allah bai yo ta ‘yar sarki ba, da dai a ce ita ba kowa ba ce, face ‘yar talakawa fitik masu neman abin da za su ci kullum. Da ya fiye mata farin ciki da kwanciyar hankali a rayuwarta. Haka dai su Gimbiya Lashmin suka ci gaba da tafiya a cikin gidan sarautar ana biye da ita, tamkar wata tauraruwa mai tsananin haske a tsakiyar dubunnan taurari, har aka iso cikin babbar fada ta gidan sarautar. Daga dakarun tsaron sai ƙananan fadawa, sai kuma mutanen gari a zazzaune, wato a tsaitsaye a cikin fadar. Kura shigowar Gimbiya Lashmin tare da ma'aikatanta masu take mata baya, sai duk mutanen da ke zaune suka miƙe. Ko da aka ga Gimbiya Lashmin ta fito a maimakon sarki, sai kowa ya cika da mamaki, aka wangame baki ana kallon ta kawai. Kai tsaye Lashmin ta nufi wajen da karagar mulkinta take, tana tafiyar ƙasaita kamar wani toron giwa. Hatta yanayin tafiyarta irin ta sarki Sairan ce. Hakika komai yana bin jini. Inda a ce shigar maza Lashmin ta yi ta rufe fuskarta, to da kowa zai ɗauka sarki ne ya shigo fadar, ba Gimbiya Lashmin ba. Da isar Lashmin kan karagar mulki sai ta zauna ta harɗa ƙafarta ɗaya bisa ɗaya, tamkar dama can ta saba zama a kan karagar. A sannan ne sauran jama'a kowa ya koma inda yake ya zauna, kuma a daidai wannan lokacin ne manyan fadawa da 'yan majalisun ƙasar suka fara shigowa. Duk wanda ya shigo ya yi arba da Gimbiya Lashmin zaune a kan karagar mulki sai ya kamu da tsananin mamaki gami da tsoro, don ba a san dalilin faruwar wannan canjin ba alhalin sarki yana raye. Lokacin da Gimbiya Lashmin ta lura da gaba ɗayan fadawa da 'yan majalisunsu sun halara, sai ta gyaran murya. Take fadar ta yi tsaye, aka saurara domin a ji abin da zai fito daga bakinta. Duk wanda ta kalla sai ta ga yana muzurai gami da haɗiyar miyau, kamar su tashi su matsa bakinta ta yi bayanin dole.
A zuciyarta sai ta ce, "O, kaga miyagun banza, kawai so suke su ji wata maganar ta sharri ba ta alheri ba, domin su san yadda za su ƙulla wani mugun makircin." Kawai sai aka ga Lashmin ta fara da yin murmushi, sannan ta ce, "Ya ku jama'ar wannan birni na Sham, ku yi sanin cewa mahaifina ba shi da lafiya, amma ba wani ciwo mai tsanani ba ne, don haka zan ci gaba da wakiltarsa har zuwa tsawon ɗan lokaci kafin ya warware. Ina mai yi muku alkawari da cewa zan tafiyar da mulki bisa adalci kamar yadda mahaifina ke zartar da shi. Saboda haka ina fatan cewar 'yan majalisata da dukkan dakaru da sauran shugabanni na birni da ƙauye za su bani haɗin kai kamar yadda suka saba baiwa mahaifina. Yanzu take ina son a ci gaba da zartar da komai kamar yadda aka saba, kuma zan saurari ƙara guda uku kacal a zaman da za mu yi yanzu. Ina masu gabatar da ƙara?" Kurji wannan tambayar, sai wani dattijo daga cikin fadawan ya matso gaba kusa da karagar mulkinta a ɓangaren hannun dama, ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabata, ni ne mai gabatar da ƙara a wannan fadar tsawon shekara 30 baya kamar yadda kika sani." Kurjin haka sai Lashmin ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ya kai Safwan bin Ma'aruf bin Kantata, tun kafin a auri mahaifiyata kake wannan aikin, kai ne ka gabatar da ƙarar Waziru Dulnur wanda ya kashe amininsa, ya aure matarsa, kuma ya mallake dukiyarsa kimanin shekara 36 baya a nan fada. Da taimakonka ne gaskiya ta bayyana har ka saka sarki Kan'an ya yanke wa Waziri Denur hukuncin kisa, aka tsere shi a tsakiyar kasuwa, ko ba haka abin ya faru ba?" Safwan ya ne ce, "Haka yake, ranke raɗe." Nan take jama'ar da suke cikin fadar suka kamu da tsananin mamaki bisa jin yadda Gimbiya Lashmin ta riƙe wannan tsohon tarihi, domin lokacin da al'amarin ya faru ba a ma san za ta zo duniya ba. Lashmin ta dubi Safwan bin Ma'aruf ta ce, "Shigo da wanda ya kawo ƙarar da kuma wanda ake ƙara." Kwarje wannan umarni, sai Safwan ya miƙe tsaye ya je bakin ƙofar da ake shigowa da masu shari'ar ya ce, "Ina attajiri Huzulu da kuma saurayi Amzat? A shigo da su." Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.